أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki wadda wani ɗan uwa daga Bauchi, mazaunin Bauchi, mutumin Kano, a mai suna Gwani, wadda yake da kamfani na yana da kamfani na sarrafa na haƙar ma'adinai, ya mana wannan tambaya a cewa ya yi mafarkin sufanu masu yawa tari guda. So sai muka ga cewa to tunda ba mu da wannan fassarar mafarkin akan YouTube, so bari mu yi domin yan uwa da yawa su amfana. Alhamdulillahi, malamai suka ce idan har mutum a mafarki kawai ya yi mafarki ya ga sufanu kawai, to malamai suka ce mafarkin ganin sufanu, mafarkin yana iya nuni da takura ko ɗaurewar al'amari a rayuwa. Don haka wato shi sufana kawai, idan har sufana aka gani, to wannan mafarkin sufana ɗin yana iya zama a wani lokaci a wani mutum ɗin yana nuni da ɗaurewar al'amura, a takuruwar rayuwa da wasu matsaloli. Wannan kuma musamman ga mutumin da dama bai da sana'a, bai da abin yi, so wannan mafarki yana nuni da wannan mutumin zai ƙara shiga takura, zai ƙara shiga damuwa. Don haka wannan mafarki yana nuni da ɗaurewar al'amari ne, ya ji abubuwan ba sa tafiya yadda yake so. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin sufana, to wani lokaci kuma yana ba da bayanin samun takura ne daga gurin wasu, ma'ana wasu mutane ne suke ƙoƙarin su takura wa rayuwarsa, wasu mutane ne suke ƙoƙarin su jefa shi cikin damuwa ko matsala. Don haka sai mutum ya dage idan ya yi irin wannan mafarkin sufana ɗin, sai ya dage ya ta addu'a, ya ta ƙoƙari domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye masa sharrin mutanen da suke son za su takura masa. A gaba ta biyu, wannan mun yi bayanin gaba ta farko kenan. A gaba ta biyu shine malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin sufana, da mafarkin sufana yana ba da bayanin shirin sarrafa al'amura. Ma'ana mutum idan ya yi mafarkin sufana, to yana nuni da cewa wannan mutumi yana ta ƙoƙarin yadda zai yi, yana shiri yadda zai yi ya zama yana jagorantar al'amarinsa da kansa, yana juya al'amuransa da kansa. Abubuwa da yawa suna faruwa wadda yake jin cewa sun ishe shi, iya buƙatar ya zama yanzu al'amarinsa yana hannunsa, shi zai dinga juya al'amarinsa yadda yake so, saboda gudun kamar damuwa da yake fuskanta ko matsala. Don haka wannan mafarki yana iya zama cewa yanzu Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka dama ta wajen abubuwa da yawa da kake yi, ya zama kana iya juya abinka yadda kake so, kana iya yin sa ba tare da sa hannun wani ba ko shawarar wani. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin sufana a gaba ta biyu a wasu mutanen. Sannan gaba ta uku, malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin sufana, to mafarkin sufana ga wani mai mafarkin mafarki ne da yake nuni da takura ko a tsari mai tsauri. Ma'ana idan ka bar mutum ne da yake aiki a ƙarƙashin wani, ko kuma mutum ne da yake aiki a ƙarƙashin wasu jama'a, to ƙila za su takura masa ne, ko kuma ƙila za su sanya wani tsari mai takura ko wani tsari mai tsauri wanda zai zama zai ji wannan mu'amalar ko aikin da yake a ƙarƙashin nasu ya ishe shi. Don haka shi yanzu wannan a matsayin da yake, idan har yana irin wannan matsayi, to ana buƙatar ya dage da addu'a, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta mai da hankali domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi nasara, ya zama ba tare da ya ga an wulaƙanta shi ko an ci masa mutunci ba. Gaba ta huɗu, malamai suka ce Mafarkin sufana, idan har mutum ne ɗan kasuwa, mutum ne mai harkoki na arziki, mutum ne mai harkoki na kuɗi, to malamai suka ce shi wannan mafarkin sufana, idan mutum ya ga sufanu da yawa a tare a jibge, to mafarkin yana nuni zuwa ga samun arziki mai yawa kuma da buɗewar wasu abubuwa na alkhairi da za su zo masa. Ko kuma dai idan mutum ne da yake buƙatar wasu kayan aiki domin yin wani abu, to wannan gaɓar ta huɗu duk dai tana nuni da cewa mutumin zai samu kayan aiki isasshe, arziki zai zo gare shi ta inda yake tsammani da ta inda baya tsammani, kuɗaɗe za su zo masa ta inda bai yi tsammani ba. Don haka shi wannan mafarkin alkhairi ne ga wanda ya yi irin wannan mafarki. Mafarkin sufana ɗin babu damuwa, babu kunci a cikin lamarinsa. A gaba ta biyar, malamai suka ce a mafarkin sufana ga mutumin da ya zama yana da dangi sosai, misali yana da dangi a kansa sosai, ga dangi, ga ɗawainiyar 'ya'ya, ga ta mata, ga iyaye, da dai sauran family haka, mutum dai wanda ya zama kamar shine babba a gida ko babba a family, to mafarkin sufanu gare shi, malamai suka ce mafarki ne da yake nuni da zai samu tarin nauyi na jama'a daga wannan dangi nasa, ko kuma damuwa daga ɓangaren su. Don haka shi ma wannan ana nuna masa ya ƙara himma, ya ƙara ƙoƙari don jure wannan damuwa ta mutane, don jure wannan ɗawainiyoyi da mutane za su yi ta zuwa masa da shi. Haka nan idan mutum ne mai jagorancin wani al'amari, misali jagora ne na jama'a, ko jagora ne na wani kamfani, ko jagora ne na wani abu dai, to wannan mafarki nasa na sufana zai iya zama masa damuwa ce ta jama'a za ta yi mar yawa. Wannan zai kawo, wannan zai kawo, wannan zai ce, wannan zai ce. To gwargwado dai sai dai a dage kawai a jure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Gaba ta shida a cikin fassarar mafarkin sufana, malamai suka ce idan ka ga kana cire sufana a jikin wani abu, to wannan cire sufanar yana nuni da cire takura ne, samun ‘yanci ne daga bautarwa da ake maka, samun nasara ne, fita ne daga takura, daga wannan mafarki, daga wannan yanayi da kake ciki. Don haka mutumin da ya ga yana cire sufana, to zai fita daga takura, zai fita daga kunci, zai fita daga halin da yake ciki na damuwa. Ma'ana kaga kaman kana cire sufana a jikin noti ko a jikin wani abu da kake cirewa. Don haka wannan mafarki ne mai kyau. Malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ga sufanu masu yawa, amma kuma afwan, ba sufanu masu yawa ba, mutumin da ya yi mafarkin sufana yana aiki da ita ta karye, to duk mutumin da ya yi mafarki gashi nan yana ɗaure wani abu da sufana, wannan ɗaurewar da yake kuma sai ga yana cikin yin sufana ta karye, to wannan karyewar sufana ɗin yana nuni da cewa shi wannan mai mafarki lalle zai fuskanci tasgaro a cikin al'amuransa, zai fuskanci ɗan rikicewar al'amura, zai fuskanci damuwa, kuma zai samu cikas a cikin abubuwansa. Don haka ma'ana dai kamar kare wata ɗin wani nauyi ne da yake kansa, zai zama kusan ya ƙara ƙaruwa ko kuma ya ƙara dannowa kansa, wani abu dai makamancin haka. So malamai suka ce karyewar sufana ɗin yana nuni da ɗan samun matsala ne a cikin lamura. Wannan shi ne. A gaba ta takwas shine idan har an ɗaure ka da sufana kai ɗin kanka, misali kaga an sa wani ƙarfi, misali ta nan da ta nan, kai kana zanne an sa an gindaya shi, an sa noti ta nan an ɗaure, an sa noti ta nan an ɗaure. So malamai suka ce wannan mafarkin a ɗaɗɗaure ka da noti yana nuni da ƙunci da zaka shiga, da matsala, da takura, da damuwa. Don haka sai mutum ya iya bakin ƙoƙari, ya zama ya dage da addu'a, ya mai da hankali, yana ta ƙoƙari domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi nasara, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora shi akan hanya wacce take ita ce daidai. Lalle wannan shine ma'anar mafarkin sufana. Za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi.